أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci da so da yarda ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin yardar Allah da amincewarsa, Allah ya yi nufin za a cika muku alkawari na abin da aka ɗauki nauyi, wanda in banda Allah ya so alkawarin zai cika, da alkawarin ba zai cika ba. Saboda a duk tsawon wannan kwanakin kullum abin yana raina, kullum abin yana raina, ya za in dubo, ya za in dubo, har sai da kwanan ya zo. Wallahi ina tashi bayan sallar asuba, ina tabbatar gari ya ɗanyi haske, haka dole na tafi na je ne ta bincika har sai da na gano a wannan littafi ne. Ba don komai ba, saboda in cika muku alkawari. Allah kuma ya amince alkawarin zai cika. Saboda haka sai mu ƙara gode wa Allah, ku ƙara gode wa Allah. Domin a ai abin rabo ne, ba don Allah ya yi da rabo ba, sai in ta bincike, in ta wuce littattafan ma ba zan gani ba. Amma cikin yardar Allah kuma na bincika, na bincika, sai Allah ya sa daga littafi ɗaya, biyu, uku, a na huɗu sai hannuna ya hau kai. Na buɗe, sai Allah ya sa na ga abin da na ce zan faɗa muku. Wanda duk wani musulmi mai imani a rayuwar duniya, idan ya ji an faɗi Annabi, ransa ƙara fari yake yi. To duk yadda kake jin farin ciki a ranka na jin an faɗi Annabi, wallahi duk ranar da aka ce ka yi ido da ido da shi a mafarki, to wannan daɗin kuma sai ya ƙaru. Ni na faɗa maka ko na faɗa miki, a wannan yinin da zaki tashi ba ke ba bacin rai. Duk wanda ya san mafarki da Annabi, wallahi baka taɓa mafarki da Annabi ka tashi ranka a ɓace ba, kowane ne kai. To saboda haka, amma ba ku sani, Annabi abu ne mai tsada fiye da komai da ka sani. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe shi daga cikin dukkanin halittu gaba ɗaya. A abin da nake faɗa muku, tsira da amincin nan da ake faɗe, kowa ya san me ake nufi aminci ai, amincewa, ƙara amincewa da mutum. To tsira shine ka ba mutum rata ko ka ba wani abu rata. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ba kowa da komai rata. Kafin muku bayani, wata rana wani yaro sai ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce, ya Rasulullahi, babana ya hana ni in tara kuɗi. Inda za ku san Annabi alaihi salatu wassalam, wannan tsiran da ake faɗe, to ya yi wa duk wata halitta tsira. Babana ya hana ni in tara kuɗi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, je ka kira baban naka. Yaron ya kira babansa, bi ma'ana za a musu shari'a ko kamar yadda yaran nan suke zuwa a ce je ka kira wanda ya maka laifi. To baban yaron sai ya kas da kansa, yana irin maganar zucin nan, bai fito Ya faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam abin da yake faɗi ba, amma ya yi ƙas da kansa yana yin maganar zuci. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam tuni Allah ya jiyar da shi mai baban yaron yake faɗi. Akwai mai ji irin wannan? Na'am? Ta nan ma kawai za ku iya sanin Annabi Musa ba ce aka yi tilkar rusul faddalna ba'dihim ala ba'd minhum ma kallama Allah wa rafa'a ba'dihim daraja wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce a cikin annabawan ko a cikin menene annaba ko halittu, wani saman wani, wani saman wani, wani saman wani, to makurar daraja saman sama shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuni Allah ya jiyar da shi mai jin Allah kenan. Shi yasa za ku ji masu kasida suna cewa mai jin Allah, mai ganin Allah, domin Allah subhanahu wataala yana nuna wa Annabi abu ta ko ina ya so ya ga wannan abun, ba fa wai sai ya juya haka ko ya juya bayansa ba, ta bayansa ma malamai suka ce gani yake.
Yana gani ta baya.
An gane ko? To saboda haka jiwa Annabi alaihi salatu wassalam yana jin duk abin da ake tattauna, da wanda ka fito ka faɗa a fili da wanda ma baka fito ka faɗa ba. Sai Allah ya jiyar da shi abin da baban yaron yake cewa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da baban yaron, "Me kace?" Sai yayi mamaki, ya aka yi har Annabi ya san magana yake. Ya ce, "Ya Rasulullahi, cewa nai ka ciyar da yaro ka shayar da shi, amma kuma ya kasance shi zai kai ƙararka?" To ya kuke tunani? Ya kuke tunani cewar mahaifi ya yi maka komai na bukatun rayuwa, har ka girma ko kika girma kika isa neman kuɗi ko ka isa neman kuɗi, ka ɗauko ka kawo masa, ajiye mun, shi kuma bukatun rayuwa ko hidima ta rayuwa ko ɗawainiyar rayuwa ta masa yawa, ya ɗauki wannan abun naka ya yi amfani da shi? Ina ya kuke tunani? Kun ga abun mai girma ne. To ta nan kawai a abin da muke faɗa muku cewar akwai hisabi tsakanin ɗa da mahaifi. Kun ga gashi tun a nan ko an samu mai haƙƙinsa ne yake bayarwa, babansa kuma yake kashewa. Sai ya kai ƙara gurin Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce, Ya Rasulillah, babana ne yake hana ni in tara kuɗi." Yau da yaron ne yake kashe dukiyar babansa, baban nasa zai magana kuwa? Ba lalle ya magana ba ko? Saboda me? Yanzu mahaifinka kawai abu ya gani a kasuwa ya san wannan abin za ka yi sha'awarsa, zai iya siyo maka, ba ma sai ka ce a siyo min kaza ba. Kuma kayansa sai ka ɗauka ka yi amfani da shi, bai damu ba. Amma kuma ga ɗa ya kai ƙaran mahaifi. To shi yasa duk ire-iren waɗannan abubuwan idan kuka ji ana lissafa su, yana kasancewa mai inna fi zalika la'aya. Wannan abun yana kasancewa ne aya. Duk abin da ya riga ya faru a baya, ku duba ko da yin wafata na alaihi salatu wassalam shekara nawa? 1400 da abu da yan ƙirga a kai ko? 4400 da yan ƙirga a kai. Duk abin da aka yi wancan lokacin fa ba fa a zama a'a, wafatinsa bi ma'ana barinsa duniya. Abin da yasa ake cewa Annabi ya yi wafati, ai Annabi baya mutuwa. Duk inda kake, in dai Allah yana gurin, to Annabi yana gurin. Kun gane? Shi yasa ake cewa Annabi ya yi wafati. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai Allah ya dawo mun da ruhina, in ji wasu malaman. Wasu kuma suka ce sai Allah ya tashi Annabi an ce wane dan wane ya yi maka salati. Salatin da muka ce fa kai idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ba salatin kake ba, cewa kake Allah kai wa Annabi salati.
Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sai an dawo mun da ruhi na a ce wane dan wane jikan wane ya maka salati. To shi yasa duk abin da kuka sani an yi shi a zamanin Annabi, to har kawo yanzu idan wani hukunci ne aka sa a wancan lokacin, har kawo yanzu wannan hukuncin bai canja ba. Idan halatta wani abu aka yi tun daga wancan lokacin har kawo yanzu, wannan halaccin yana nan bai canja ba. Idan haramtawa aka yi tun daga wancan lokacin kawo yanzu, wannan haramcin yana nan ba a canja shi ba. Babu wani malami da ya isa ya halatta maka abin da aka haramta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Babu wanda kuma ya isa ya haramta maka abin da aka halatta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Duk girman malamin, duk saninsa, bai isa ba in dai na Allah ne. Duk da akwai 'yan san ra'ayi ko 'yan san rai. Wasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana fasalu a halin zikiri in kuntum la ta'lamu, in ba mu san abu ba mu yi tambayar wannan abun ko? To wasu mafi akasari ga su malaman ne ba su sani ba, amma ba su tambaya. Mutane ne suke naɗa musu rawani a kansu. Me rawani a kansu? Kalman malam girma gare ta. To ana ce maka malam, kai kuma sai kaga kafi ƙarfin ka je ka tambayi abu kaza. Tunda mun gani an shayi a gabanmu. Wallahi azim, akwai mutumin da ya ce wa matarsa, ta tambaye shi za ta unguwa, ya ce ba za ki ba, in kuma kika tafi a bakin aurenki, saki ya yiwu ko bai yiwu ba? Na? Ya yiwu mana. In dai ta tafi to saki ya yiwu. Kuma sai ta tafi. Kun san me ya faru? Sai ta ƙara dawowa. Ina zaune a gurin lokacin da ya tambayar. Sai yake tambayar wani malami, yake cewa malam, matata ce ta tafi gida. Ni kuma na ce in dai ta tafi gidansu a bakin aurenta, kuma ta je gidan nasu amma ta dawo. Wannan mutumin ya cika umarnin da Allah subhanahu wataala ya ce ko? Faɗin Allah subhanahu wataala, fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce in baka sa abu baka tambaye masana wannan abu. Shi yana ga cewar wancan ya fi sani, shi yasa ya tambaye shi. Amma kun san amsar da ya bayar? Subhanallah. Sai ce ai auren ku bai mutu ba, yana nan. To shin shi wannan da ya tambaya ya yi laifi? Bai yi laifi ba. Wanda ya bashi amsa fa? Kuma malamai suka ce idan wannan matar ta dawo suka ci gaba da zama da wannan mijin, ko ‘ya'ya nawa aka haifa, ‘ya'yan zina ne, tunda babu aure a tsakani. To amma shi ya yanke masa hukunci akan kuskure, bi ma'ana kuskure ya faɗa Annabi alaihi salatu wasalam cewa ya tambaya nusiful ilmi ne. A tambaye ka abu baka san wannan abun baka ce baka sani ba, to Annabi alaihi salatu wasalam ya ce rabin ilimi ne. Tambaya rabin ilimi ne. Me rabin ilimin? Wancan da ya tambayar da Allah ya sa an bashi amsa daidai, to ya samu rabin ilimin wannan malamin akan wannan tambayar da ya yi ta. Tunda shi ma ya sani daga nan ko? To shi yasa na faɗa muku duk abin da aka haramta daga zamanin Annabi kawo yanzu yana nan a haramce har zuwa gaban gabanmu, har zuwa tashin kiyama a haramce yake. Duk abin da aka halatta kuma yana nan a halarce har zuwa ranar alkiyama. Wani ma cewa ya cin naman kare halak ne. Wallahi. Kuma kai kana ga malam ne. Ya faɗa a gaban malamai, na ce malam ba haka maganan nan take ba. Idan ka ce cin naman kare halak ne, Alkur'ani an ce mana waddama wal hamal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrullah. Da cin jini da mushe da cin alade da Da nau'ikan aladen duk haramun ne. Haka Alƙur'ani ya faɗa. Na ce in kuma ba haka ba, ka je ka duba Bulugul Maram, akwai hadisi na mage, akwai kuma hadisi na kare kusa da magen. Malaman abin da suka yi bayani cewar a ita mage ƙazanta ce ke da ita, sai aka ce mai fuffurzawa. Wanda ya riga ya san mage za a ga idan ta ci abu tana yin amai, amma fa tana da tsafta. Idan za ta yi kashi shi ta tona ta yi, sannan za ta rufe. Kowa ya san haka anan, duk wanda ya santa. To shi yasa aka ce shi kuma karen idan misali ya ɗauki bakinsa ya saka cikin kwanan, me aka ce? Kwanan da ya ci abincinka, malamai suka ce misalin abin da za ka yi don tsaftace kwanan ka, sai ka yi kamar istinja'i da istijmar. Bi ma'ana sai ka sa ƙasa sau bakwai ka wanke kwanan ka, ko akushi a lokacin, tunda magana akushi ake, sai ka sa ƙasa sau bakwai ka wanke, sannan ka kawo ruwa ka wanke. An fahimta? Ba mu muka kaga muka faɗa ba, abu ne a rubuce a littafi. Shi yasa shi addini idan ka ji an taɓa ka ta nan, to kai ma da baka ji an taɓa kan ba, ta wani ɓangaren za a iya taɓa ka. Babu wani wanda ba shi da kuskure ko ba zai sha, ko kuma a ce kawai direct zai tafi ba shi da wani kuskure, in dai a ire-irenmu ne. Idan baka wannan laifin, kana wannan laifin. Idan baka da wannan a gidanka, kana da wannan a gidanka. An fahimta ko? To shi yasa idan har akwai ire-iren waɗannan mushkilolin, ba za ka taɓa tafiyar da addininka daidai ba. Don wani ma ya ɗauki azumin nafila, sai ya ce ya manta fa ya sha ruwa, ya manta ya tashi, to azumin nafila ne ba na farilla duk gari ɗin nan ba. Sai yake tambayar wani malami, "Malam, na tashi da azumi amma na manta na sha ruwa, shin ya azumi na yake? Zan iya ci gaba da azumi na ko kuma azumi na ya karye?" Tabarakallah, masha Allah, na san gabaki ɗaya duk nan gurin kowa zai iya bayar da amsa daidai. Na sani kowa zai iya ba da amsa daidai. Wallahi azim, babban malami ne, babban mutum, amma buɗar bakinsa sai ya ce, "Malam, azuminka ya karye."
Gaskiya malam, ba haka bane tun da mantawa.
Na?
Tun da mantawa gaskiya ba haka.
Haka ne mana. Ba haka, a'a, abin da ka faɗa ɗin haka ne. Mu dama da muka tara ana yin muhawaras, me ya faru? Sai ya ce, "Malam, ai Allah ce ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko? Ko ba haka bane? Allah subhanahu wataala baya kama rai da laifi. Eh mana. Insha Allah kurkure bakinka za ka yi. Abin da ya shiga shi yake iya karyawa, shi ma a bisa ganganci. Misali, kina azumi sai ki ɗauki ruwa, ko ka ɗauki ruwa kana sani ka sha, azuminka ya karye. Amma idan a bisa larura ne, malamai suka ce Annabi alaihi salatu wassalam an samu irin wannan mushkilar. Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulillahi, ina azumi amma na ci abinci, sai da na ci abinci na ƙoshi na sha ruwa sannan na tuna ana azumi." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Je ka ci gaba da azuminka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai." Wuni za ka yi rana ai baka damu ba ko? Wani kuma sai ya gama cin abincin sai ya tuna bai sha, sai ya ɗau ruwa zai sha sai ya tuna azumi ba ake, shikenan ba za ka sha ruwa ba. Amma dai yunwa dai kan ba za ka ji ba, sai dai kishi ko? To duk abin da ka sani ya fito, in dai amai ne baya karya mutum azumi, sai dai ka kurkure bakinka. Amma idan ka sha da saninka, to azuminka ya karye. Shi da Allah, ai Allah wallahu sami'u basir ne, mai ji ne kuma mai gani ne. Duk abin da kake Allah yana kallon ka, haka yana jin me kake yi.
Na'am. Ya za ka ci abinci? Ba za a ci abinci ba idan an kira a salatu, saboda malamai suka ce ita as-salatu tana nuna alamun cewar alfijir ya fito. Kuma shi Alƙur'ani abin da ya faɗa mana cewar ku ci ku sha har sai me alfijir ya keto, sannan ku tsaya da cinku. Wasu malaman suka ce ku ci ku sha har sai ka rinka ko ka iya bambance farin zare, ka ɗauki misali farin zare haka a hannunka, har sai ka gane farin zare ne wannan a hannuna ko baki ne, sannan za ka tsaya da cin abinci. In dai alfijir ya keto, ai gari ya yi haske ko? Za ka iya gane baki da fari, ko mutum ka hango daga nesa ya sa fararen kaya, za ka ci wancan fararen kaya ya sa ko?
Malam, idan aka kira sallar farko, za ka iya zuwa ka yi sahur?
Na'am. Sallar farko, to abin da yake a shari'a za ka yi yin sahur, amma dai Annabi alaihi salatu wasalam ce mana yi ku jinkirta sahur, ku gaggauta shan ruwa. Ka gane abin da ake nufi da jinkirtawa? Misali aka kira sallar farko ƙarfe 4 misali, ka gane ko? To karka ci abincin ƙarfe 4, malam, bari sai 4:30 ma ta yi. Idan 4:30 ta yi, ka fara cin abincinka misali minti 10, duk abincin da zaka ci minti 10 zuwa minti 15 ka gama ci ko? Amma kai ka tabbatar daga ƙarfe 5 ta yi zaka je ladan ya ce as-salatu khairu minan nawm, sai ka tsaya da cin abincinka. Duk da abin da muka sani a cikin birni ana yi, idan mutum misali da mai bin wannan masallacin ko yana nan masallacin yana sallah, da mai yi a masallacin unguwar ku sallah, da mai yi a wata unguwar sallah, yanda wasu suke yi, idan suka ji a nan masallacin an kira a salatu, wai sai wani ya ce a mu ba nan muke bi ba, ga masallacin da muke bi, mu masallacin da muke bi sai ya kira sannan za mu daina cin abinci. Kuma idan aka ji an kira din, idan nan suka fara kira, ba ruwansa fa da cewar masallacin da yake bi ba su kira sallah ba zai sha ruwa ba, kawai shan ruwa zai yi. Wai cin abincin ne dai ba a so a daina komai, amma idan shan ruwa ne kuma so ake ai maza a daina shan ruwa, ai maza a sha ruwa kai ko? Sai ya ce wai azumin wannan mutumin ya karye, sai dai ya tashi da niyya. Muka ce a azumin bai karye ba, saboda faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, baya kama rai da laifi kan abin da ba ta da dama da ikon aikata. Mantuwa shi ya ɗora kansa mantuwa? Wanda ya sha ruwan shi ya ɗora kansa mantuwa? Allah ne ya ɗora masa. Shi yasa sai muka ce ai Annabi alaihi salatu wasallam an kawo wani ya zo ya yi tambaya ya ce ya Rasulillah, na ci na sha, bayan na gama kuma na tuna ina azumi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce je ka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. To saboda haka shi ma wannan Allah ne ya shayar da shi, tunda ruwa kawai ya ce ya sha, bai ma ci abincin ba. Sallah ita ce muka sani take da bambanci tsakanin nafila da farilla, amma azumi na nafila da azumi na farilla duk abu ɗaya ne yake iya karya su, kuma abu da baya karya su duk ɗaya ne. An fahimta ko? Idan sallah ce ta nafila, kun ga ita sallar nafila ba a mata ƙauli, ba a mata ba'adi. Ba a mata ƙauli, ba a mata ba'adi. Ko sallar ashan malam kuke yi, tarawihi ko? Za ka ga raka'a biyu sai a yi sallama. To ko da ladan ko da limamin ku mantawa yayi raka'a uku sannan ya zauna ya tayi yayi sallama, ba wani ƙauli da ba'adi da za ku yi akai. An fahimta? Saboda me? Saboda sunna ce. Abinda ake nufi da sunna, idan ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba ba za a kama ka da laifin me yasa ba ka yi ba. Shi kuma mustahabbi, malamai suka ce me? Suka ce mustahabbi wasu fa wai abin da bai zama wajibi ba. An gane ko? Amma akwai gurin da sunna fa take tabbata, ya zama dole sai da sunna, domin sunna tafi mustahabbi ƙarfi. Sunna tafi mustahabbi ƙarfi. Shi yasa za ga a sallan nan taka ta farilla, me yasa aka kawo sunna aka saka maka a ciki? A zaman tahiyya akwai sunna ko? Ko ba haka ba ne? Sannan a karatun ma akwai sunna ai a sallah ko? To sunna tafi mustahabbi ƙarfi. Shi yasa Aka kawo ta aka raba ta kusa da farilla. Akwai gurin da take zama